Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. 'Yan Nijar, fatan kowa lafiya to masha Allah. Kusan yau na yi magana, na yi wani video akan kuɗin sefa. Wasu suna cewa eh menene wai su sun in ma da hali a bar musu kuɗin sefan su. Sai riƙe mutanen nan tura sun bar mu da baƙaƙen tura da kuwa. Eh shi mu da gaske ne za mu kwamba kuma tsakanin mu da su. Eh yanzu ba tura ne matsalar mu, baƙaƙen tura ne. To sefar da kuka ce a bar muku, gashi yanzu da suka zo juye a Maroc ɗin nan, juyen gada aka kan da Afrique, Coupe d'Afrique ɗin kan. Yanzu sun zo da sefa, Maroc sun ga ce ai su ba su amsa sefa. Wala, ai sun gane. Maroc sun ce ba su amsa sefa. Sun ga ce saboda sefa ba ta daraja a ƙasar su ne, za su yi da in ka zo da ko miliyan ka zo da si na sefa, shi dai ka kun waje. Canji ko gashi ba ku canji na sefa. Sai suka ce in za ka taya ƙara gwanda ka canji su kuwa ina ganin kamar shi su dola na suka ce komai na nan ka zo garin su. An ba su amsa sefa. A canza ma kuɗi ko a sauya ma ba su amsa. Kun ga wani kaskas ko nan ho da Morocco duka Afirka nan da Morocco. Allah ya samu dace. Ku yi like, ku yi partage sosai. Kun ga lokacin da muka ci mu kuma base duka na yes su za kowane iri ne mai ƙarfin soja shi na Niger. Kun san menene yasa ake sa ba Niger tsaro sosai? Saboda duk ƙasa da ta zamanto kuma tana son Iran, tana da Iranium. Dole shi ta mallaki makamai. Kuma shi ta mallaki tushen tsaro sosai mai kyau. Shi yasa ma base in militaire zancen a ce iko shi na Niger. Sai ke shi na muka ce muku mutanen sun san abin da suke yi. Kawai kun ji hankali. Duk inda ya kamata su aza wani matsayi garin sun san sai sun yi tunani ne za su aza. To duk ƙasar da kuma a duniya ta mallaki Iran, makamashin Iran, to ƙasar fa shi ta zama tuta da tsaro. Shi ta kan makanta na hanyoyin na mallaka uranium, wa ga mallakan makamai masu nauyi. Ba ta da buƙatar gyare-gyare. Ya kamata na farko ƙasar da ta ce ba ta hana uranium ɗinta, to ya kamata ta mallaki makamai mayya-mayya, su ne a gabanta. Saboda in kun ce ko hana zinariya, akwai zinariya ko ina duniya. In kun ce ko hana petrol, akwai shi ko ina duniya. Uranium ne babu ko ina duniya. Shi yasa aka ce muku Niger tashin da za ta yi lokaci guda ne, ba ɗaya da na Burkina na ko na Mali ba. Tashi guda ne za ta yi, boom na za ta yi Niger. Wala. Sai ke wannan alliance da kuka gina an yi. Dole da wasu izin gasar da aka yi suka ƙare. To buna zai yi. Allah ya samu dace.
Yaushe za a ce mutum ya yi aiki shekara 2 wai a zo a kora shi saboda ya yi retard? Wanga bayanin haka ya zo mana. Shekara 2 mutum ya yi aiki kuma bai da contrat. A tata cewa wannan baiwar Allah shekarar ta 2 ta ce tana aiki ba ta da contrat. Shekara 2 da wa'yansu watanni tana aiki ba ta da contrat, ba ta da contrat. Haka ta buɗe baki ta faɗa mana gaban kowa. Kuma aka zo aka kora ta ta ce saboda ta yi retard. Ina demande d'explication? Ina mise à pied? A haka muke ga cewa za mu ci gaba, za mu gina ƙasar nan. Masu kamfaninnika, ina tabbatar muku cewa ba su da labarin ire-iren waɗanda abubuwa. Ina kira ga wani 'yan Nijar su sa a kansu cewa wani abu da yake faruwa ƙasa, wallahi saman batta da labari. Wani DG ko DGA ba su da labarin cewa ire-iren waɗannan abubuwan suna faruwa. Tunda na san kamfanin da wata ta ce ba a bata congé ba, na faɗa ba sama. Take yanke aka bata congé ta, aka bata kuma kuɗin wata 4, aka ce ta je ta huta, ta aihu, ta dawo ta ci gaba da aikinta. Ire-iren waɗanda abubuwan suna faruwa ne, mai saman ba ta da labari. Sa'an nan ba mutum aiki ba alfarma ba ne ba. Ka ba mutum aiki sunan shi aiki. Alfarma ana yin ta ne ka cire kuɗi ka ba mutum iya gidan shi zamane ba tare da ya ma komi ba. Amma duk wanda ko wanda za ta baro gida ta zo ta yi aiki, a biya ta ko a biya shi, sunan shi ma'aikacinka. Idan ba mutane aiki ba alfarma ne ba. Ban taɓa ganin kamfani ba na aiki shi kaɗai, sai da mutane. Da haka masu wa'annan kuɗaɗen ku ci gaba da ƙirƙiro ayyuka, kuma ko gobe Za mu kai mutane, alhamdulillah, a ɗauke su saboda kamfani iya aiki da mutane. Kamfani iya aiki da mutane, kuma ba wai dan ana ɗaukan mana mutane suna aiki ba. Za a so a nuna mana cewa in mun ga abin da ba daidai ba mu yi shiru, wannan ƙarya ne. Wannan ƙarya ne. Kuma idan muka yi haka nan, sunan abin mun so kanmu. Mun so kanmu. Ba mu yi adalci ba a matsayinmu masu magana akan al'umma da ciwon da ya dame su. Da haka ina kira ga shugabannin kamfaninnika na Nijar, duk inda kamfani yake, ku dinga binciken wakilanku na ƙasa gare ku. Ina so mutane su kwantar da hankalinsu cewa wallahi wani abu da yake faruwa can sama ƙololuwa, idan na ce sama ina maganar darakta janar ko mataimakin shi na kowane kamfani, ba lalle ba ne ba su san abin da ke faruwa a ƙasa. Jama'a, mutum ya yi aiki shekara 2 da 'yan watanni, a kora shi wai saboda ya yi retard. Babu demande d'explication, babu mise à pied. Sannan matsalar babu contrat tsakaninsu da wa'annan ma'aikatan. Wanga labarin haka ya zo mana. Amma me za mu ɗauki labarin mu tura shi inda ya kai don a binciko? Ƙilan saman batta ba labari. Famille, wallahi baka aiki ba alfarma ba ne ba, aiki aka saka. La lutte continue, la famille.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan Nijar, da fatan kowa lafiya, to masha Allah. To da Allah ku yi share wannan bidiyon sosai. Saboda information ne na duka wani ɗan Nijar, na ƙasar waje ne, na cikin gida ne. Muna son wannan bidiyon shi tai sosai. Wannan ita ce ake ce ma télévision AES. Télévision AES télé ce wadda idan ya zamanto menene labari akan wayannan ƙasashen uku. Nijar kake jin son kake son ka labari, Mali, Burkina Faso, ko da wani yare za ka iya samun labari, Hausa da komi duka an kaci za a yi a ciki insha Allah. Ita ce wannan télévision AES, ga chaîne ita. Abin da zai kamata kai télé cikin Canal Plus, cikin Canal Plus za ka ta ka recherche 699, 699, to za ka kai ka bisa chaîne ta AES Télévision. Kusan yadda mutanen nan suke, yaƙi ne aka yi na propaganda, suke yaɗa labarin ƙarya akan AES. Duk dai vraie information, menene ake ciki, ku je ku yi searching 699 bisa Canal Plus, za ku gani kuma da kanku insha Allah. Kuma tsarin na tabbatar da shi birge kowa, kowane ɗan Nijar da kowane ɗan Burkina da kowane ɗan Mali a duk faɗin duniya inda kake. Surtout Canal Plus, inda kana da Canal Plus, kai searching za ka gane shi. Da Allah ku yi partage sosai sosai, wannan c'est très important. Kowa ya kamata ya zamanto shina samun labari akan ƙasar shi, kuma menene ake ciki. Allah ya samu dace.
Assalamu alaikum warahmatullah, barkanku da sahiya. Washe garin karewan taron amma shugabannin ƙasashen AES, sannan sai mu tambayi kuma kanmu 'yan Nijar, tsakanin taro mai mahimmanci wanda duka duniya ta bashi mahimmanci, ta kalla, ta so ta san me yake faruwa, ko kuma kokowa da ake yi a cikin ƙasarmu Nijar. Nan ne sai mu yi maganan amma ma'aikatanmu da tunaninmu na ƙasa, kuma mu yi maganan ORTN da kanta. Da farko, taron nan mai matuƙar muhimmanci wanda duka duniya an san da cewa yanzu sabon ƙungiya ce ta Afirka, Afirkawa suka ƙirƙira ta, Afirkawa ne suke tunani, duka duniya ta ba abin importance don su ga me yake faruwa. Mali kuma da Burkina Faso suka yi ƙoƙarin suka kirawo duka wasu influencer kinsu, musamman ma yanzu ana zancen réseaux sociaux, wanda nan ne duka labaru suke, nan ne in kana son ka yaɗa komi kake yi. Suka kirawo kai har suka kira wasu wanda ba ma Maliyan ba ne, amma suna da followers da yawa bisa réseaux sociaux, don su zo su riƙa filmer. Suka ba su accès su shiga ko ina, aéroport, palais, amma CICB wurin da aka yi conférence, bisa hanyoyi suna ɗaukan bidiyo suna cewa Mali c'est bon, Mali zaman lafiya, Mali gashi nan ana taron shugabannin ƙasashen AES, abu mai mahimmanci. Niger sai muka gani malheureusement abu da babu daɗi, kuma gaskiya ce, in dai muna son gyara mu faɗa ma kanmu gaskiya. Duka influencer kinmu, ko mawaƙan, ko artist kin, ko kuma wasu masu ma wani abu dai, duka wanda ake bibiya a réseaux sociaux, wanda dai Niger tana mu'amala da su, sai aka kai su su yi kusan kwana 10 a Tawa wurin kokowa. Yanzu kokowa ce ta muhimmanci, Ko kuma taron shugabannin ƙasa, shugabannin AES kenan, wanda histoire ce sabuwa Niger take kafawa da abokanan hulɗanta, histoire ce sabuwa ƙasashen AES suke yi. Muna da isassun mutane influencer wanda in aka ɗauki wasu a cikinsu aka kai su Bamako sosai, su ma za su ɗauki dauri na cewa ga sunan suna promotion kin AES. Amma ba a yi wannan ba, sai aka ɗauke su gaba ɗayansu aka kai su kokowa. Kwana 10 an kai wa'innan matasan a kokowa, ba ɗauke su suka yi kwana ɗaya ba ko kwana 2 a Bamako. Ma'aikatanmu na Niger, Ministère na Jeunesse, Ministère ta Communication, Ministère ta Affaires étrangères, Ministère kinmu na Tourism har da kanta suna buƙatan su ƙara revision kansu bisa menene prioritan kinmu na ƙasa. Ko kowa za ku yi prioritize ko kuma wannan taron na shugabannin ƙasa. Abu ne wanda su kansu influencer kin namu da aka kwashe ku aka kai ku amma wurin kokowa, babu a cikin ku wanda kuna cikin wannan ihwace-ihwacen ya tunanin cewa kai akwai babban taro mai mahimmanci a Bamako fa, ya kamata wasu musu tai. Ku kawai tunaninku amma ku je ku yi kelke bidiyo, kun sa wando a cire, kun sa riga a cire, kun sa wata garan bubu, kun sa wata hula, kun je kuna kokowa, kuna burgima cikin ƙasa, abu wanda gobe ba wani amfani da zai kawo mana. An yi kokowa ba a yi kokowa ba, Niger babu abin da za ta karu da shi. Amma wannan taron na shugabannin ƙasashe na AES abu ne wanda har a mutu sakin histoire yana nan. Sai mu zo RTN. Duk da cewa alhamdulillah an haɗa gwiwa ne tsakanin gidajen talabijin guda uku nan na RTB da ORTM da RTN da a yi diffusion kin wannan abun. To sai muka gani tun da dai ORTM kin Mali ita ce ta ɗauki nauyin wannan abun. Amma cikin journalist kin namu da aka aika daga Niger, Abdallah Chamago ne ina ga. A dai ni yanda na gani tun da na bibiyi abun sosai tun farkon shi a ƙarshe. Abun da na lura, journalist kin Mali yawanci su ne suke abubuwan da Faransai. Journalist kin Burkina Faso da na Niger sai su ne suke yi da langue nationale. To ina tunanin Niger tun da ana yin shi da langue nationale, Abdallah Chamago Hausa ne ya kamata yi. Na bibiye shi na gani Hausan da yake, malar zaman Abdallah Chamago Hausan shi a kakkare take. Hausa ce don mu yi mishi adalci, 40% Hausa yake, 60% Faransai ne. In yayi Hausa ma bai iya kawo abun da ake so ya faɗin kamar inda yake faɗin shi a Faransai. A ce cikin duka institute ORTN namu na Niger babu wani wanda ya iya Hausa da kyau da zai iya kawo labari a aika shi Mali sai Abdallah Chamago. Anan kenan yana nuna da cewa akwai wani rashin adalci da suke faruwa a nan su ma cikin ORTN kin da kanta. Gyara ya kamata mu yi magana mu gyara, tunda abun ciwo ne a ce mu kullum prioritan mu wani abu ne daban ko na son zuciya ko kuma wani abu da bashi da amfani, abun da ya importance ban mu bashi amfani. Ministère de la Jeunesse, Ministère de la Communication, Ministère de Tourisme, Ministère des Affaires étrangères da ku ORTN ya kamata ku yi revision kanku. Mun yi wannan kukan lokacin da Baba Tchiani ya yi tour kusan sati 2 da ya yi shi a cikin Niger, ba a mushi wani couverture na kirki ba. Babu wani influencer. Baba Tchiani ya yi ni tour a cikin gida. Influencer kinmu in kuka ce kuna so a sa ku cikin delegation ku ta yi, za a sa ku, amma babu wani influencer da ya tashi wani abu. Yau da wuya kaga wani dan Niger actor ko mawaki ko kuma wani abu wanda yake hitawa yana maganan ƙasa, tunda yana tsoron ya rasa followers ko kuma wata partenariat kin shi da wasu mutane ta ɓace. To ku ƙasar ku ta muku amfani ko kuma kariyar kin ku ta muku amfani, shine abun tambaya. Gyara ne muke fatan Allah ya kawo, amma gashi nan dai kokowan suna nan sun ci gaba da yi. Wanda suka yi promotan wannan babban taron, Allah ya musu albarka insha Allah. Amma Allah ya ƙara kawo gyara a ƙasar mu Niger. Sai ku gaya mana cikin commentaire, kokowa ta yi amfani ko babban taron shugabannin ƙasashen ƙasar mu na AES. Allah ya samu dace.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani abone, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.